Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
To, bari mu goyi wannan batu naka da ka ɗauko na cewar na zancen Betta Edu. Ka san jaridar Daily Trust ta yi wa labarin wani take. Edugate.
Edugate. Okay, to. Edugate, aikin san wato jaridar Daily Trust ta ɗauko irin wannan
salo ko?
Salo irin wanda manyan jaridu na ƙasashen duniya suka yi. Kin san idan kika duba lokacin shugaba Richard Michael Nixon da aka samu badakalar abin kunyar headquarter nan ta 'yan jam'iyyar Democrat, wadda ake zargin su Nixon ɗin sun haɗa kutun gwilar abin da aka aikata na burglary, na yadda aka fasa headquarter aka yashe muhimman takardu na 'yan jam'iyyar Democrat ɗin.
Takardu ba kuɗi ba?
Eh, takardu ne. Kin ji ma, to kin ga ana magana kuɗi, kin ga mu a nan mu tsarin mu da mu ne sai mu ce magana kuɗi.
Shine ai na ce takardu ba kuɗi ba.
Documents ne. Kuma takardun fa na campaign ne.
Kundi.
Kundi ne na campaign ɗin da 'yan jam'iyyar Democrat za su da kuma sanin sirrin yanayin yadda suke tafiyar da yadda suke cin zaɓe. Aka fasa wannan headquarter aka kwashi. To daga nan sai aka samu ta Watergate. Waɗansu sukan ce har yanzu idan suka ji mun ce Watergate ba su fahimci me ake nufi da Watergate. Watergate sunan headquarter jam'iyyar Democrat ce wadda take Washington DC. Ita ce Watergate. To wannan abun kunyan ne aka sa musu Watergate scandal. Sannan kuma akwai lokacin da shugaba Ronald Reagan yana shugaban America, ana tsananin gaba da Iran, duk da irin zaman tsama da rashin fahimtar juna da ake a lokacin, America ta sai da Iran makami, tana da buƙatar taimakon 'yan tawayen da suke yakar gwamnatin Sandinista da take Nicaragua a wannan lokaci. Da wannan badakalar ta fito, ita kuma sai American press, manyan jaridan America sai suka sa mata Iran Gate. To gate gate nan, duk inda kika ji an ce gate gate nan, code name ne. Duk wani abun kunya da aka same shi an yi ba daidai ba, aka raɗa masa suna, walau ga wanda ya aikata abun da ko kuma sunan yadda aka aikata abu. To Betta Edu, ita ma jaridar Daily Trust ta raɗa mata suna akan bincike da zargi da ake. Ya ta kira ta?
Edugate.
Edugate. To me ya faru a Edugate ɗin? An samu ƙarin bayani ne?
To a batun Edugate, badakalar karkatar da kuɗaɗe a ma'aikatar jin kai. Bincike ya kai ga allura tana shirin tono garma.
Dama haka.
Kun san za a rana kenan ku masu fashin baki?
A ƙwarai da gaske, akwai wani abu da ake cewa spilling the beans. Misali, idan wani abu ya faru ake zargin wani jigo a cikin wata tafiya. Daga lokacin da aka kira shi, bincike ya nisa, aka matse, aka matsa, aka matso, aka matse daga ƙarshe. To sai ki ji ya ce ba fa ni kaɗai ne wannan abu ba.
Wato ai barin hatsi a ga kajin da za su fito tsatsaga.
Kwarai da gaske, ai barin hatsi a ga kajin da za su fito tsatsaga. To barin hatsin ake nema ai koma an yi kenan.
Barin hatsin ne ya sa aka gano cewar akwai wasu shugabannin bankuna wanda hukumar EFCC ta gayyace su domin su bata bahasin yadda aka yi suka ba da dama, kamar yadda hukumar take zargi cewar sun taimaka wajen yin habzi da wannan kuɗin. Ina dalili? Dalilin shine cewar a ka'idar banki shine cewar akwai asusu, kowane asusu da irin kimar nauyin kuɗin da zai iya karɓa ya kuma ajiye. To duk asusun da ya kasance cewar kuɗaɗe sun shigo cikinsa wanda kimarsu suka wuce adadin nauyin abin da jakarsa za ta iya ɗauka, to wajibi ne bankin nan ya sanar da hukumomin da abin ya shafa.
Kwarai da gaske.
To hukumar EFCC ta zargi waɗannan bankuna da yin gum da baka sa'ilin da waɗannan kuɗaɗe suka shiga cikin lalitarsu. Waɗannan bankunan, kamar yadda rahotanni suka nuna, sun haɗar da bankin Zenith, Providus da kuma Jaiz.
Ɗaya.
To suna nan dai kan bincike, sai kuma abin da bincike ya tabbatar.
Ne ƙwarai da gaske.
Bayan haka kuma, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce dole ne a yaba wa shugaban ƙasa Tinubu kan wannan mataki da ya ɗauka na dakatar da minista mai ci tana kan kujerarta.
Kwarai da gaske.
Alhalin akwai zarge-zarge a kanta. To amma idan muka dawo za mu ji Alhaji Atiku Abubakar ɗin me ya ce. Ya ce dole a yaba masa, amma da sauran aiki. Mai sauran aikin?
Na san inda zan ɗora.
Kasan muna zancen jawabin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da yake cewa abin a yaba ne matakin da shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauka.
Kwarai da gaske.
To kuma yake cewa sai dai inda yake cewa shine ai a yadda aka san Tinubu da cewar yana ɗora ƙwarya ne, ka'idarsa shine ɗora ƙwarya a gurbinta.
In ji Wazirin Adamawa.
Ji Wazirin Adamawa. To ya aka yi aka haihu a ragaya aka ɗora wacce a yadda ice cewar ai wannan ma'aikatar ba huruminta ba ne, kamar yadda shi Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa. Wazirin Adamawa da yake cewa, "While Tinubu deserves commendation for suspending Edu, we believe this is a belated move." Na farko, he had no business appointing her as minister of such sensitive ministry. Ya kamata ice Tinubu ya sa siyasa daban kuma cancanta daban.
Haka ne.
Hence, dalilin wannan katobara.
To, magana tana da Eh, ba komai ai akwai Akwai ɗaliban ilimi su ma suna karuwa.
A gafarce ni ne turanci. Kwararan. Yakwa.
Ya kamata a sani dan duk lokacin da aka ji an faɗi wata kalma ko an faɗa ba dan ba za a iya faɗa da Hausa ba ne ba. Nakan ji ɗaliban ilimi da yawa sukan ce suna karuwa lokuta da yawa da irin wannan salon. Makalla abin ta gaba biyu ta Rasulu. Abin da Atiku ya faɗa, gaskiyar magana Atiku ya burge ni. Dama abin da yake mai da dimokuraɗiyyar mu baya da ba ma ganin kirkin mutum idan muna da bambancin ra'ayi da aƙida. Kullum mu abin da muke ɗauka makauniyar soyayya da makauniyar ƙiyayya. Idan kana ƙin mutum, duk abin da yana alkhairi da abin da ya na cancanta yabo, kai baka gani, bakin kake kallo. Idan kuma kana son mutum, duk irin abin da duk yadda ya kai da gurɓatuwa da rashin daidai da rashin turba da rasa alƙibla, saboda ƙaunarka da mutumin, kai ba za ka ɗauka cewa yana kuskure ba, ba masumi ba ne ba. Wannan yana ɗaya daga cikin naƙasin da ya baibaye dimokuraɗiyya wadda ta ɗori akan baƙar, wato makauniyar soyayya da makauniyar ƙiyayya. Da muna kore ire-iren irin waɗannan. Na faɗa a cikin shirin nan ko da a makon da ya gabata, na ce adawa a dimokuraɗiyya ibada ce. Masana siyasar duniya ko masana siyasa, kimiyyar siyasa sun sha faɗar haka. Duk dimokuraɗiyyar da ba ta da adawa, abin da ake nufi opposition, to ba dimokuraɗiyya ba ce ba. Falle ɗaya ne aka ɗauka na salon mulki domin biyan buƙatar san zuciyar waɗansu 'yan tsiraru. To amma kin ga sai Atiku, in kika duba Atikun nan, da shi aka kara aka yi aka nemi kujerar shugabancin ƙasar nan. Karewa ma Atiku da ya dinga bin diddigin abubuwa sai da ya gurfanar da sai ma da ta kai a inda ma ya kai ga gacin ma sai ya san menene sahihancin ikirarin Tinubu ko claim ɗinsa da ake gani yayi na maganar ya halarci jami'ar Chicago. Amma da Supreme Court ta zo, kotun koli ta yi hukunci, kuma dama kowa ya sani ita kotun koli babban bango ce ta shari'a a duniya. Atiku ya zo a tsammanin 'yan Najeriya zai zo ya ɗauki garkuwa da takobin yaƙi da bindigarsa a hannun dama ya yaƙi Tinubu ta kowace irin hanya wadda za a ga baƙin tafiyar gwamnatinsa. To amma sai gashi Wazirin Adamawa ya nuna wani abu da dattijan ɗan siyasa ya kamata ya nuna, ya ce abin da ya dace ne. To da duk irin wannan adawar muke, daga inda ka hango an yi wani abu Na yabo. Aikin karanta gurin da ya ce wai Atiku ya cancanci a yaba masa.
Haka taken labarin yake.
A Tinubu kai.
Tinubu ya cancanci a yaba masa.
To kin ga a nan gurin irin wannan hamayyar ake so a demokradiyya. Akwai abin da Bature ke cewa constructive criticisms. Akwai suka mai ma'ana, akwai kuma destructive criticisms, akwai suka kuma ta alalata, ta yan alalata. Atiku ya ɗauko wannan bigire na suka mai ma'ana ba don komai ba, sai ya kalli abin da ya kasance ba suka yi ba, yabo yi da lokacin da ya kamata. Kuma kar a ɗauka gobe idan Tinubu ya sauka daga layi, Atiku ba zai soke shi. A duk abin da aka ce baka da hurumin yi, baka samu ground din ba, babu dalili, kai dan son zuciyarka, shine illa a demokradiya. To idan muka duba kuma ya ce amma duk da haka akwai sauran rina aka ba, haka labarin yake.
Haka.
Abin da yake nufi a nan, Najeriya idan muka kalle ta ba ƙaramar ƙasa ba ce da za a nannaɗa wani abu, a ƙulla wani abu, a ɗan wani tsuki, a tsaya a kalli abin a ce an gama da matsalan nan. Abubuwa ne waɗanda ya kamata a kamar yadda shi wazirin body language ɗinsa yake nunawa, Tinubu ya tashi tsaye. Betta Edu ta zama izina. Kuma mukamin da aka ba Betta Edu, uzurin da za a yi wa Bola Tinubu, ai duk wanda aka ba shi mukamin minista, yadda aka yi da natijarsa aka ɗauko aka ba shi, kuma ba a bashi ba sai da aka miƙa sunansu ga majalisun dokoki na ƙasa domin a wanke su. A majalisun dokoki kuma aka yi grilling ɗinsu, aka matsa su, Eh, aka yi musu ɓarza.
aka yi musu ɓarza. Aka yi bakace.
Eh, aka yi bakace, aka yi tankaɗe.
Aka yi bushe.
Eh,
aka tankaɗe. Aka rairaye.
Eh, aka rairaye.
Aka ce kimarsu ta kai.
Aka ce natijar su ta kai. To wannan kin mai uzuri a matsayin ɗan adam wanda inda Tinubun ya san cewa Betta Edu tana da akwai wata dosiyar ta, wani ƙunshi na bayani da ya nuna cewa dama ba ta da natijar da za a naɗa ta mukami a bata kuma wannan ma'aikata, na yi imani Tinubun ba zai so ya kitso da kwarkwata ba a matsayinsa na shugaba, saboda duk irin abubuwan da suka biyo baya ai shi za a kalla.
A cikin jawabin Alhaji Atiku Abubakar ɗin yake cewa kada Betta ta zama ita ce fall guy. Wato ya za a ce?
Abin da ake nufi da fall guy, mutumin da zaka zama kai ne misalin da za a cefanar da kai akan wani abin da zai kasance cewa an ɗauke ka an goga maka kashin kaji ba akan abin da ka aikata ba.
Ya ce akwai saura wanda ya kamata a tattaro, tunda ba zai yiwu a ce ita kaɗai ta tashi ita kaɗai ta sauka ba a cikin wannan sabga.
Eh, shine a ce kai kaɗai.
A zakulo su koma su waye, kuma a hukunta su yadda za su zama misali. Sannan kuma ya zanto cewar ita ma'aikatar, tunda wannan ba shine ɗaya ba, ba shine biyu ba, a yi mata garan bawul. Manufar gwamnati na ƙoƙarin ceto talakawa 'yan Najeriya daga cikin ƙangin talauci bai kamata ya zamto cewar wasu suna amfani da wannan ƙuduri ba na irin yawan ruwan kuɗi da ake antayawa wannan ma'aikatar, su kuma suna azurta kansu akan miliyoyin 'yan Najeriya.
Ta abin da ya kawo ita wannan ma'aikata, abin da ba zai ba ɗan Najeriya mamaki ba, ko kuma wanda bai sani ba ya kamata ya sani. Ma'aikata ce ta jin kai, kuma jin kai ɗin nan a doron wani dalili ya kamata a ji kai ɗin ga waɗanda suka fuskanci ibtila'i daban-daban. Nan ne za a ɗauki jin kai, a ji kai, a ɗauki waɗannan kuɗaɗe a zo a yi maka abin da za a kwantar maka da hankali, a sanyaya maka zuciya. To waɗanda ake ba irin wannan mukaman sai idan su ya makance, suke ganin cewa a ita ce ma'aikatar da kamar yadda suke fahimta diddigin yadda ake gudanar da al'amuran mulkin ta kamar ba zai damu gwamnati ba.
Su ji kan kansu tukun kan su ji kan wani?
Eh, kafin su ji kan wani.
A to ai kuma ba manufar gwamnati ba kenan.
Eh, a shine manufar masu tunanin yin haka.
Abinda ka'idar wannan gwamnati ike shine cewar kamar a farko, watan farko da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya zo, shine cewar za a fitar da wani tsari na kyautayi wanda zai sauƙaƙa wa talakawa matsi na tattalin arziki da suke ciki sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi. Talaka, talaka mai sunan talaka, gida miliyan 100 Gida miliyan 100. To an ware waɗannan kuɗaɗe, mazajen kuɗaɗe. To yanzu mutum nawa daga tsakanin wannan lokacin zuwa lokacin da Beta ta fara wannan aiki zuwa yanzu, gida nawa zaka fitar ka ce sun samu wannan kuɗi?
A to ai
Kuma an fitar da waɗannan kuɗaɗe, an ce an karkatar da su wani asusu na ƙashin kai, wai da sunan kwangila.
To ai dama ire-iren kuskuren da ake fuskanta kenan. Irin wannan ma'aikata ba ma'aikata ba ce wadda aka ce ka zo kai ci da ceto ko ka gina kanka a ciki. Kuma ɗan Najeriya da ɗabi'a irin tashi, mun sha magana. Ai ko lokacin da aka janye subsidy, DJ, na yi wata magana nake cewa batun maganar ba da kuɗaɗe ko kuma irin kayan agaji da ake kira palliatives na rage raɗaɗi, na ce yanzu idan aka kiyasta mutanen da ake tunani za su amfana, na ce abin da ni nake ji, abin da nake shakka, abin da ya tsaya mun a zuciya guda ɗaya ne. Galibi lokuta da yawa rijiya ta kan ba da ruwa, guga ya hana. Abu ya fito tarin tarin daga inda aka aiko shi, abu ta kan tsanin mutanen da za su isar da wannan saƙon. Saƙon ko ya je hannun wanda aka yi tunani saƙon zai je hannun shi, amma ya zo masa karkaci, ma'ana ba a baka abin da aka ce a baka ba. Amma nake cewa da gwamnati za ta gane duk wata hikima da za ta yi, abu ɗaya za ta yi wanda kuma za a magance ire-iren irin wannan abubuwan. Yau maganan mai da muke, janye subsidy ɗin nan da aka yi, ai shi jawo magana palliatives ɗin nan da ake magana na ba da raɗaɗi. To yau da gwamnati ta yi tsawari a cikin idanu, a rage kuɗin man koya yake, da talaka da mai kuɗi da mai mota da mara mota, duk zai zagaya, kowa ya amfana. Waɗanda za su riƙe abin ya taho daga ina za su iya riƙe shi. A cire subsidy misali, ko kuma a ɗan sassaƙi wani abu daga irin kuɗin da ake sha. Yanzu bari mu ba da misali, nawa ake shan litan mai?
670.
A na NNPC mega station 620 ko?
Na 'yan kasuwa. Eh, to waɗanda suke zuwa mega station na gwamnati mutum nawa ne?
To ai Eh, ana kasan su waɗannan mega stations ɗin zaki ga an cika.
Da yawa. Bayan cika ma ba duka ba ne suke bayarwa.
Eh, to kin ga in ba duka suke bayarwa, misali ɗaukar shi 670 ɗin.
To.
A 670 sai gwamnati ce to yanzu an rage litan mai, kowace lita guda ɗaya ɗauki maza a sha ta naira 400. Kafin a cire subsidy ɗin nan, ai dama masana da ƙwararru sun yi kiyasi cewa idan gwamnati ta cire wannan tallafin, mai zai koma 380. Magare kowace lita magare tike wasu shine ya zama naira 400. To yanzu sai gwamnati ta
Duk gocom ta kare dai a bar shi dai da a 380.
A bashi a 380. Ta wace hanya idan gwamnati ta ɗauki wannan matakin man ya dawo da wani mutum zai ce bai amfana ba? Sai an zo ana yaba Bola Tinubu ɗin ma. Sannan kuma duk wanda ake tunanin zai iya riƙewa irin yadda rijiya take ba da ruwa gugan ya riƙe ya hana, to babu wata dabara da wani mai dabara zai iya hana wannan abun a amfane shi. Amma batun magana ba da jin kanna, ai mutane ko yanzu aka faɗa aka ce ga wasu kuɗaɗe, ga wasu tallafi da za a bayar, tsoron da mutane suke. To yanzu cases nawa aka riƙa samu a cikin ƙasar nan na yin awon gaba da tallafin da ake cewa gwamnatin ta ba da, a je a samu wata waya house a ɓoye tallafin, ba a bayar ba ma bai je hannun mutanen ba.
Akwai wasu kaya da na gani, ni na gansu da idona.
A ina?
A'a, ban gani daga inda suka taho ba.
To.
Amma ni na gansu da idona.
On transit ana tafiya da su.
Kaya ne irin na agaji da ƙasashe suke kawowa na ibtila'i da suke samun mutane na Najeriya. Wannan kayan na gan shi da kwalinsa da tambarin sunan Qatar. Su kifin gwangwani, su waken gwangwani, su omo, su sabuli, su
Duk ababen masarufi da kike so ki ci.
Amma na 'yan gayu.
Eh, to na yan kwari.
Yau kwa ɗan gari. Amma talaka bai san an yi ba damun kunu a wani gidan.
To ai ma abin da yake faruwa, idan ma yanzu gwamnati ta ce bari ta ɗauko tallafi,
Amma wasu masu naman wuya nan aka ba su wannan tallafin.
Eh, to ai dama ita
aka rarraba musu su saboda ko sun iya bare kifin gwangwani ne.
A ko
Ka san shi talaka ne sai ka damfara wuka haka ka ƙiƙar ƙiƙar.
Eh, a to amma dai ai ka bare din. Ai ka dai buƙatar maji haji sallah ko ma me kai amfani da shi da ka iya barewa ta yadda zamani ya ce da baka iya ba, in ma gatari ka ɗauka ka sare kifin, amfanin ka ba ka ci gwangwanin ba, kifin kake so ka ci.
Haka.
To sannan kuma idan aka duba, ɗaya daga cikin abin da kuma yake lalata tafiyar mu yanzu, sai gwamnati a matakin jiha ko a matakin gwamnatin tarayya ta ce ga tallafi za a bayar, za a raba 'yan ƙasa, sai kuma a yi amfani da wata kitimurmura, kuma sai a riƙa ɗaukar wai suwaye namu, an dawo kuma an saka aƙidar siyasa Da 'yan jam'iyya.
da 'yan jama'iyya.
Ba haka ake ba. Kai kuma da aka baka mulki, ko da ka yi takara tsakaninka da abokin hamayyarka, a ce ka masa mummunan kaya a rumfar zaɓe, in ka fito ai abin da kake cewa za ka tafi da kowa saboda kai shugaba ne na kowa. Amma in tafiya ta yi tafiya, 'yan ma'abban da suke baibaye da kai su za su ce kada ka tafi da suwa na dama ba masoyanka ba ne ba. Kai kuma sai ka yadda da irin wannan huɗu ba, ka zo kai shugabancin ba a irin alƙiblar da ta dace ba. In an zo yi wa al'umma hidima da sunan 'yan ƙasa, babu maganar jam'iyya, babu bambancin aƙida.
Kenan idan na fahimce ka, gaba ɗaya tsarin ya kamata a yi masa garan bawul.
Kwarai da gasken gaske.
Tun daga sama har ƙasa.
Kwarai da
Mu koma baya zamanin tsohuwar minista.
Wace, Sadiya?
Sadiya Umar Faruk.
Na.
Nan aka tafi kulle na zamanin corona.
COVID-19 ko?
A tsakanin shekarar 2020 zuwa 2021 kan a buɗe gari. Nan aka ce an yi wani tsari na ciyar da yara a makaranta. Yaya tsarin itafi? Akwai ayoyi na tambaya a kansa.
Kwarai da gaske.
An kulle gari, aka ce kowa ya zauna a gida, zaman tsammanin waran buka.
Shi aka yi.
Aka bullo da wani tsari, aka ce to shikenan, tunda 'ya'ya suna gidajen tsofaffinsu, to bari a bi su har gida a ciyar da su.
Iyayensu. A ba su. An yi hakan?
To baba, kai ya kai min haka? Kai sauran tambaya ta a wada tunda kai kake zaga gari ya kanshin miya. So ne wuf.
To yi din ai biki makara ba, mu je.
Ya aka yi wannan tsari?
To ni har yanzu ba
An bi 'ya'yan gida gida a gaban iyayensu an ciyar da su loma tuwo ko ta tatsotse?
A'a, gaskiya Allah ya dora miki san tatsotsi. Abin da kike so ne ya fito daga bakin ki.
To.
Wato abin da yake faruwa, DJ, ni dai da idona ban ga inda aka bi gida gida aka ba da irin wannan tallafin.
A labarin waiwai fa?
A labarin waiwai ana faɗa, ana cewa ana yi. Kuma labari, kin san su shugabanni akwai abubuwa da ba sa ganiya. Lokacin da duk suka zo za su yi wa manema labarai jawabi, za ki ji ana faɗar abin tiriyan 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 tiriyan, an yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Amma kuma abubuwan da yake mai da tafiyar su baya shine rashin bibiyar ya aka yi aka aikata kaza. Kuma za su ji a kafofin yada labarai mutane na maganganu, suna faɗar ƙorafe ƙorafensu na cewa ire-iren irin wannan abubuwan fa bai da su ba.
Irin waɗannan abubuwan da ake yi tun daga matakin ƙasa, ba fa a ƙasa kawai ake yin su ba. Sakkowa ake yi da shi mataki na jiha. Gwamnonin jihohi su ma suna da ayoyin tambaya a kansu.
To ai shine aka ce a
Tunda minista ba za ta zo haka kawai ta ɗauko fallan zaninta ta shigo gari ba ta kama rabo.
A ba zai yiwu ba, akwai tsani ai. Akwai tsani.
Sai ta zo jiha.
Kwarai da gaske.
Sai ta nemi umarnin iyayen ƙasa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Su kuma daga nan dole sai an sako mataki na ƙananan hukumomi.
Kwarai da gaske.
A sako mataki na mazaɓu.
Har da masu unguwanni.
Diyaya aka yi aka haihu a ragaya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To abubuwa ne waɗanda yake dama mutane suna jiran kaɗan. Akwai mutumin da ire-iren irin waɗannan damar yake nema, shi kuma ya nasa a ciki. Tausayi da jin ƙai ta irin wannan bigiran ake nuna shi. In gwabawa ne sai ya gagara. Ai an cire tausayi da jin ƙai in dai baka ba wannan abin da aka ce ka bashi ba. Kuma shi ma wannan ɗin corruption ne ai. Kin san shi cin hanci da rashawa da almundahana yana da mataki da yawa, kuma yana da tsani iri-iri. In gwaka ba ne baka ba wannan ba, shi ma almundahana ce, dan ka aikata ba daidai ba. Gashi ka ba ne, karɓi ka ba ne, eh na karɓa zan ba ne. Bayan ɗan wani lokaci abinda muka ce karɓi ka ba ne ya je hannun wanan. To daga lokacin da ba a kalubalance ka ba, in ka ce ya je, ya aka yi je, ba mu cikakkiyar hujja da za mu gamsu.
Ina su wanan da wanan da ya je gare su?
Da ina da ina da ina. To matsalar da ake samu, waɗanda suke ba da amanar aje a ba wanan, kuskurensu anan da ba sa bibiya. Inda za a yi bibiya a ce an yi wannan keke da keken irin yadda muka faɗa a yanzu, mutum zai ji tsoron cewa a gwamna in ya damƙa mun amanar palliatives ya ce gashi in bawa ne, idan ya bi diddigi, na san zai bi diddigi, Tun daga farko har ƙarshe, daga sama zuwa ƙasa. Ai ni ma zuciyata za ta ce kai wane, taimaki kanka, karka aikata ba daidai ba, domin gwamna baya za ta iya haihuwa a zo a bi diddigin abin da in baka da hujjar da zaka gamsar da gwamna, ta ya zai ɗauke ka?
Ita wannan gaskiya da gaskiya ko transparency da bin diddigi, accountability, Wahala ne da su ne ko yaya?
Kwarai da gaske. Da sanya idanu. A to sai dai mu muka ɗauke sai ya zama to wahala, amma bin diddigi ai ba zai zama wahala ba. Yin abu gaskiya da gaskiya, in an so a yi gaskiya, ita fa gaskiya in kaga ba a yi ta ba, ba so a yi ta ba. Daga lokacin da zukatan mutane suka lulluɓu da san zuciya da aikata ba daidai ba, ba za su kalli gaskiya su aikata ta ba.
Akwai jami'ar da ta taɓa riƙe wannan ma'aikatar, Hajiya Maryam Uwais. Me yasa a lokacin ta ita koke-koken nan ba su yawa irin haka ba? Ko kuma ita bata san dawo garin bane irin
Ba sanin dawan gari bane ba ba duk a jinsi na mutane yau, daga lokacin da Allah ya halicci duniya, na gari baya karewa.
Akwai lokacin da aka yi zarginta da batan wasu kuɗaɗe a ma'aikatar.
Daga baya kuma
ta ƙalubalanci wa'annan masu zargin a kotu, kuma ta yi nasara.
To ai Bahaushe ya ce cikin da yake da gaskiya
wuƙa ba ta huda shi ba.
To bata huda Maryam Uwais ɗin ba.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, masu sauraro kuke tare da mu tsaka ta cikin shirin Mu Tattauna, kuma muna tattauna.